Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Me yasa baka dawo da ita ba? Na san kawai ka daina sona ne shi yasa baka yi abin da na saka ba. Ni ma na daina son ka, Allah ya baku zaman lafiya. Ni ma Allah zai kawo min mijin. Ta faɗa cikin shagwaɓa kamar Murad ɗin na gefenta. Tana kuma dukan kujerar da take zaune a kai. Shi dai direban da ke tuƙa ta ko magana bai ba, Salima tsit ya yi, kamar Allah bai yi halittar shi ba. Don kar ya yi laifi, a hakan ma ya san Zulu na da sanyi sosai a kan wasu. Washegari, ya aka yi ya samu attack bayan kun san da inji yake amfani? Shi ne abin da daktan ya tambaye su. Kallon su mutanen gidan su Mom ke yi suna neman ƙarin bayani, amma ganin halin da su Ammi ke ciki ne ya sa su kawar da kai. Ana jiran a yi magana, ganin da dakto ya yi ba su yi magana ba ne ya sa shi ci gaba da faɗin. Yanzun na san kun san injin ɗin bai fi saura 'yan kwanaki ya rage a canza shi ba. Don haka zai fi kyau a lallaɓa shi har zuwa lokacin, in ba haka ba I'm sorry to say abin da ba ma son ya faru zai iya faruwa. To mun gode doctor. Faki ya yi ƙarfin halin faɗa, fita suka yi daga ofis ɗin gaba ɗaya cikin sanyin jiki. Muna son jin abin da yake damun Murad. Baban su Mom ya faɗa cikin damuwa. Zama suka yi inda Ƙudisiya ta fara koro musu bayanin abubuwan da suka faru a baya. Girgiza kai baban su Mom ya ce, haba ke kuwa, da kanki kike son yin ajalin ɗanki? Ai da kin min bayani wallahi da ban tada zancen ba. Daddy, wallahi ina son shi, kar a wani ce za a bar maganar auren. Mom ta faɗa cikin kuka. Dalla ki ma mutane shiru sha-sha-sha kawai. Lutfiya ta faɗa cikin jin haushin Mom saboda ita ta jawo komai. Na faɗin cewar saboda Zulu ta ji auren Murad ya mutu, ya sa ta kashe aurenta. Which ba hakan ba ne because ta je har gidan Ƙuwwa don jin ba'asin zancen. Harara ta watsa ma Lutfiya tare da murguɗa baki ta ce, ‘yar baƙin ciki sai ki mutu. Ba na son maganar banza. Mamansu ta daka mata tsawa, ta ƙasan ido ta kalli maman nata tare da tura baki sannan ta yi waje abinta. Why not ki roƙi ita Zulun ta amince? Kin ga in ta amince shi kenan Murad zai aure ki. Misha ta faɗa cikin sanyin murya. Allah ya kiyaye, ta faɗa cikin yatsuna. Wai ni kan me yake damun ki ne? Kowa fa a nan ya san Zulu ta fi ki da komai. Gashi kuma Murad na son ta kamar ran shi tunda ke da kanki kika ce saboda ita zuciyar shi take seizing. Gashi kuma ya ce in bata ce ta amince ya aure ki ba, ba zai aure ki ba. So what are you waiting for? Wallahi ba ki ga ta zama ba, ki je gidanta tunda kin sani, in ya so mu raka ki ki ba ta haƙuri ta yarda ya aure ki. Maryam ta faɗa tana hararar Mom. Sai Allah Allah take yi Mom ta yarda, ita kuwa ta je ta nuna wa Faki asalin soyayya saboda ta san yana son Mom, kuma in har Mom ba ta auri Murad ba to wajen Faki za ta koma. Rausayar da kanta ta yi ta ce to. Tsabar farin ciki har Maryam ba ta san lokacin da ta sa tafi ba. Har suka tsaya suna binta da kallon mamaki. Farda idanuwa ta ce, me muke jira? Mu je yanzu saboda da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Miƙewa suka yi gaba ɗayansu suka shige motar Mom sannan ta ja su. Azare. Kwance yake a kan bargo a cikin falon Umma, duk ya dishe ya
Kaman ba shi ba, saboda in ba farin sani kama Iqbal ba, ba za ka taɓa ciwon shi ba ne. Idanuwan shi a lumshe yake amma ba bacci yake yi ba, zunzurutun ya yi nisa a cikin tunani. Har bai san ana mishi magana ba. Ya Iqbal, shi ne abin da take faɗa bayan ta ajiye basket ɗin abinci a gefen shi. Ganin bai amsa ba ne ya sa ta tsuguna a kusa da shi har ƙafarta na taɓa jikin shi. Hawayen da ya zubo mata ta share tana jin tausayin shi. Na ratsa ta, ga wani kibiyar soyayyar shi da yake kaiwa zuciyarta suka. Ganin ta shafa gefen fuskar shi bai yi motsi ba ne ya sa ta kai bakinta daidai saitin nashi. Rintse idanuwanta ta yi tare da manne leɓɓanta a saman nashi. A hakan ma ko gezau bai yi ba. Sake kai bakinta ta yi sannan ta tsotsi bakin shi na 'yan sakwanni 5 sannan ta ɗaga bakinta. Wanda ya daidai da buɗe idanuwan shi da ya cikin sauri ta zo miƙewa, amma cikin rashin sa'a hijabinta ya nannaɗe ƙafarta wanda ya sa ta zube mishi a jiki. Zaro idanuwa ta tana ƙoƙarin tashi cikin tsananin kunya don a zatonta bacci yake yi, amma kuma ya riƙe ƙugunta gam yana mai sakar mata murmushi tare da lumshe idanuwan shi.
Ya ce, "Zuli, me yasa kika gudu?" Rintse idanuwanta tai tana kawar da kanta gefe guda, sai so take ta miƙe amma ya ƙi barinta. Gyaran muryar da aka yi ne ya fargar da su, cikin sauri ya sake ta, ita kuma ta fice da gudu. Ba tare da ta kalli inda aka yi gyaran muryar ba. Tashi ya yi ya zauna yana bin bayanta da kallo kafin ya mayar da hankalin shi inda aka yi gyaran muryar. Murza idanuwan shi ya sake kallon ƙofar shigowar, sannan ya mayar da hankalin shi wajen wacce ta yi gyaran muryar. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso wajen da yake tare da zama a gefen shi tana jawo basket ɗin da Hibba ta zo da shi. Shi dai kawai kallonta yake yi kamar TV. Can ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zuli, kwana biyu me yasa kike guduna, gashi kuma kamar baki da lafiya saboda ramar da kika yi?" Murmushin yaƙe ta sakar mishi kafin ta ɗage girarta ɗaya ta ce, "Kana son ta ko?" Tsaki ya ja yana cewa, "Matsala ta da ke kenan wallahi. Ina tambayar ki abu daban kina faɗa min abu daban." Abinci ta ɗebo cikin cokali tana nufar bakin shi da shi ta ce, "In za ka warware gwara ka warware, saboda wannan tunane-tunanen ba zai fishe ka ba." Kallonta kawai yake yi yana karantar yanayinta, daga yadda take magana ma za ka san dauriya kawai take yi. Wayarta ne ya yi ƙara, cikin sauri ta kai dubanta wajen tana addu'ar Allah ya sa Yamo ɗinta ne. Tsaki ta ja cikin jin haushi ganin ba shi ɗin ba ne, sannan ta ɗauka ta kara a kunnenta. "Ina wuni," ta ji an faɗa daga ɗayan ɓangaren. Jingina bayanta ta yi a jikin kujerar sannan ta amsa sallamar, "Sunana Momina." Momina. Ta maimaita a ranta cikin son tuno inda ta taɓa jin sunan. Ji ta yi ta ce, "Don Allah Anty Zuli ki yi haƙuri ki bari na auri Murad." Rintse idanuwanta ta yi da ƙarfi tana kuma cizon leɓɓanta. "Don Allah ki yi haƙuri, abubuwan da nake miki rashin sani ne ya jawo hakan." Ta sake faɗa cikin sanyin murya. Murmushin takaici Zuli ta saki ta ce, "Yau kin roƙe ni abu, 'yan mata. Na ji daɗin hakan sosai." Mom da ta gama ƙulewa ta ce, "Kin yarda ya aure ni?" "I," ta faɗa cikin rawar murya hawaye na gangaro mata. Mom ba ta sake magana ba ta katse wayar cikin farin ciki. "Me yake faruwa ne?" Iqbal ya tambaye ta cikin damuwa. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Na rasa shi a karo na biyu." Zai sake magana kenan ya ga har ta miƙe tare da shigewa ɗaki da gudu. "Na rasa shi a karo na biyu? Waye ta rasa?" Ya tambayi kanshi. Ya salam, Murad ne. Ya faɗa lokacin da ya tuna ta taɓa rasa shi. Allah sarki, ashe shi yasa take ta ramewa? Ya faɗa cikin tausayinta kamar shi ɗin ba a rame yake ba. Limshe idanuwan shi yana sake lulawa cikin duniyar tunanin shi. Abuja, Nigeria. "Amina, mutuwa zan yi wallahi," ya faɗa cikin azabar raɗaɗin ciwo. Riƙe shi Ami tai tana jin tausayin ɗan nata, tari ya shiga. Tari ya yi sai ga jini nan kuwa kwamfutar gefen shi ya soma ƙara yana fitowa da wutar danja. Ruɗewa mutanen wajen suka yi gaba ɗaya suna rirriƙe shi, kuwa sai faɗi yake, "Wallahi in na rasa ta mutuwa zan yi. Ki taimake ni Ammi, ki bar mu. Na yi haƙuri a karon farko amma yanzu ba na tunanin zan sake wani haƙurin. Mutuwa zan yi yanzun kam wallahi, na gaji sosai. Ki bar ni na samu farin ciki na don Allah, I'm nothing without her, without her I'm a living dead." Bai ƙarasa faɗa ba sakamakon allurar da aka danna mishi. Kowa a wajen kuka yake yi sosai. Tari Faki ya fara shi ma wanda ya mayar da hankalinsu kan shi. Kawar da kanshi ya saboda baya son su san halin da yake ciki, amma kuma Kulisiya ta riga da ta gani. Cikin muryar tashin hankali ta ce, "Na shiga uku bros, jini fa nake gani yana fitowa daga bakinka." Zaro idanuwa aka yi inda Ami ta miƙe tare da jawo shi tana cire hannun shi daga bakin shi. "Allahumma ajirni fi musibati." Shi ne abin da Ami ke maimaitawa sabbin hawaye na zubo mata. "Me yake damunka?" Ta faɗa kamar mai tsoron magana. Hawayen da suka zubo mishi ya share tare da girgiza kanshi yana ƙoƙarin ƙwace jikin shi daga hannunta. Tana sakin shi ya fita daga ɗakin gaba ɗaya, ko kallon gaban shi baya yi, ji yayi ya buge mutum. Amma ko sannu bai iya faɗa ba saboda daman ba wai yana gani da kyau ba ne. "Hi dear," ya ji an faɗa daga bayan shi lokacin da ya zauna a harabar asibitin. Juyawa ya kaɗan ya kalle ta sannan ya kawar da kai. Zama ta yi a gefen ta ce, "Ina laifin wanda ya ce yana son ka?" Sake kallon ta ya ga ta ma fi Mom kyau, nesa ba kusa ba. Girgiza kai ya ce, "Ba na son takura." Idanuwanta suka ciko da ƙwalla, cikin sanyin murya ta ce, "In soyayyar ba zai yiwu ba, why to mu ƙulla abota?" Rintse idanuwan shi saboda sosai maganganunta ya shige shi. Bare ma yadda ta mayar da muryarta kalar tausayi. "Ki je kawai." Ya faɗa cikin rashin damuwa ba tare da ta sake magana ba. Ta wuce abinta tana mai jin haushin kanta. Dubai.
Ganin yadda jikin Murad ya tsananta ne ya sa Ammi yanke shawarar mayar da shi Dubai. Ba ɓata lokaci dukkansu har da uwar iya yi wato Mom. Twin sister, wallahi ina son Mina, amma gaba ɗaya yarinyar ba ta so na, wai yaya take so? Faki ya faɗa wa Fakiha da ke zaune a gaban shi. Wani yayan? Ta tambaya kamar bata san akan waye ake magana ba. Yayanmu mana, ya faɗa cikin takaici. Kar dai saboda haka ciwon shi ya tashi, ta tambaya. I mana, ai ba ƙaramin kwafsa mana Ammi ta yi ba, ya faɗa cikin sanyin murya. Hmm, amma Minan nan tana son Omoniya ko? Hararar ta ya sannan ya ce, ki kiyaye harshenki. Amma ka ce akwai wata ƙawar Mina da ke son ka, why not ka ba ta dama? Ta faɗa cikin rashin damuwa amma a zuciyarta fal damuwa ce a ciki. She cannot believe a ce Faki wata ta buɗe baki ta ce ta tsana. Her brother fa. Ji ta yi gaba ɗaya ba ta ma son ko sunan Mom a kira a gefenta. Kuma ta yi alƙawarin sai Faki ya auri ƙawar Mom. Ƙura mata idanuwa yana kallon yadda ta yi magana kamar bata damu ba. Can ya ce, to yanzu ya za a yi na same ta? Murmushi ta saboda dama ta san da ƙyar ya yasar da maganarta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ko kai fa, ai duk wanda ya nuna baya yin ka kai ma sai ka share batun shi tunda ba dole. Yanzu maganar number ka bar ni zan nemo maka. Thanks sister, ya faɗa yana sakar mata murmushi. Ammi, ta ya za a yi ki haɗa momi na da yaya bayan kin san yaya na da wadda yake so? Haka ma Faki shi ma yana son momi na. What? Ammi ta faɗa tana kallon Fakiha. I mana Ammi, don Allah ki yi haƙuri Faki ya auri mom in har za ta yarda, in kuma ba ta yarda ba shi kenan sai a ƙyale ta ta yi tafiyarta. Daman yarinyar ba wai ina yin ta ba ne. Ta faɗa cikin kwantar da murya. Wallahi ban san yana son ta ba amma yanzu da kika faɗa min zan ma wa yayana bayani. Ta faɗa tana share hawayen fuskarta tunowa da ta yi Murad na kwance rai a hannun Allah. Murmushi Fakiha ta ce, bari na je na sanar da Zulun Murad. Ita ma murmushi ta saki tana kallon Murad da ke blushing a kan gado. Riƙo hannunta yana sakin murmushin ƙarfin hali saboda sosai yake jin jiki amma yanzu da jin wannan maganganun Amin yana jin kashi 50 na zafin ciwon da yake ciki yana tafiya. Na gode Amina, ya faɗa cikin farin ciki. Ka yi haƙuri. Kafin ta ƙarasa ya sa yatsan shi a bakinta yana girgiza mata kai. Su Mom an samu duniya sai shagali ake yi ko da yaushe cikin zuwa yawon shaƙatawa take yi. Hotuna kuwa kamar hauka haka ta dinga ɗauka ana ɗaurawa a IG da kuma status. Ita kam ma bata san wainar da ake toyawa ba. Gefe ɗaya kuma Faki ne da kuma Misha suna shan soyayyarsu duk da ba wai sun gama sakewa ba ne da juna. Azare, Bauchi, Nigeria. Yaya, ta faɗa tana fitowa hannunta ɗauke da farar takarda. Juyawa ya kalle ta yana faɗin, haba ƙanwata, irin wannan kiran kamar wacce ta ga aliens. Turo baki ta ce, shi kenan ba zan kira sunanka ba. Oh sorry dear. Ya faɗa yana kama kunne. Ga wannan, ta faɗa tana miƙa mai takardar hannunta. Ni kam kwana biyu me sirri ne? Na ga sai wani kyau kike ƙarawa ga shi kullum cikin murmushi kamar wacce aka ma albishir da gidan aljanna. Ya faɗa cikin kulawa. Sunkuyar da kanta ta ce, Ammi ta kira ni kuma ta yarda ya ɗina zai aure ni. Hawayen da suka ɗan zubo mata ta share ta ce, ina cikin farin ciki sosai. Yaya zan aure shi kamar yadda nake buri. Bai san sanda hawaye suka gangaro mai ba har yau bai daina nadamar abubuwan da ya mata ba. Wata rana har kunyar ta yake ji in ya ga yadda take tarairayar shi duk da ita ɗin ma ba isasshiyar lafiya gare ta ba. Jan hancinta ta yi ta ce, ya ɗina yana so na sosai. Tun lokacin da Ami ta ce na tafi yake kwance a gadon asibiti kuma har yanzu ba a sallame shi ba. Gaskiya ina ga ban mishi adalci ba. Saboda na san son da yake min ya ninka wanda nake mishi sau 50. Saboda he live only for me and he can die for me and I love him to the edge of infinity. Gani kawai ta Iqbal ya zube a gwiwar shi yana sakin kuka. Girgiza kai ta hawi ta ce, ka daina min kuka, kai fa yayana ne. And ban taɓa da na sanin sanin ka ba a rayuwata. Kowane ɗan adam na yin kuskure, na san idan ka ji abin da wani ya aikata wallahi godiya za ka dinga yi saboda at least ka san naka ba mai yawa ba ne. Kuma an yafe maka, ƙaddarar mu ce hakan babu yanda muka iya, Allah ne kawai ya san me yasa ya tsara hakan.
Ba zan gaji da faɗa maka cewar na yafe maka ba, kuma ina roƙonka don Allah ka yafe wa Yusaira. Kallonta yake yi da rinannun idanuwansa sannan ya ce, na gode sosai Zulun Murad. Washe baki ta cikin jin daɗi sannan ta ce, yaya, bari na tafi, yau zan bar Najeriya. Ina za ki je? Ya tambaya. Wajen yamo ɗina, ta faɗa tana murmushi. Wai shi ba zai zo ba sai ke za ki je. Miƙewa ta ce, na faɗa maka ba shi da lafiya fa. Ok, Allah ya kare. Amin, ta amsa mishi. Kuma ki gaishe shi in ji ni. Taɓe baki dai ta ce, ka bari sai ya zo sai ku sasanta. Ji ya yi gaban shi ya faɗi tunawa da ya yi hala Zulu ta faɗa mai abubuwan da yake mata. Zaune suke suna ɗan taɓa hira sama-sama, in ka ɗauke Faki da ke waya sai wani lullumshe idanuwa yake yi kamar mai jin bacci. Wanda hakan ba ƙaramin haushi yake ba wa Mom ba. Sai harar shi take yi tana mai jan tsaki jefi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.